الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيد الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana yau muna 4 ne ga watan Jumada al'ula ko Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 shekara 2023, a wannan masallaci mai sunan masallacin? Masallacin Juma'a na Usman bin Affan, wanda ke wannan unguwa ta ɗan ɗagoro a cikin wannan gari na Katsina. Wannan ita ce haɗuwa da 'yan uwa fuska haɗuwa ta biyu, wanda wani lokaci in za a yi karatu sai ka ga har daidai lokacin da za a yi karatun ana lalaban me za a tattauna ne. Don ko jiya haka muka yi a mashi, to ko yanzu har magariban nan ce ana ta tunanin to me ya kamata a ci an tattauna ne. Ƙarƙashin wannan na zaɓi cewa zan ɗauki hadisi ƙwaya ɗaya zan tattauna a kansa, wanda wannan hadisin ina so zan faɗe shi, sannan kuma sai in faɗi abin da zan yi gini akan wannan hadisin, wanda hadisi ne ya zo cikin littafin al'imamul Bukhari guri guda uku. Akwai lamba ta 1423 da kuma 6479, sannan akwai 6806. Al'imamun Muslim ya kawo shi 1031, sannan al'imamun Tirmizi 2391, al'imamun Nasa'i 5380, sannan al'imamun Maliku a cikin Muwadda da kuma al'imamun Ahmad a cikin Musnad nashi. Abinda karatunmu zai kunsa ƙarƙashin wannan hadisi shine abin da ya shafi adalci da ake ta magana. To ya kamata magana asasinsa, foundation ɗinsa shine adalci. Ma'ana security da ƙasa take nema da zaman lafiya, duk a gama zagaye-zagayen da za a yi a dawo, foundation ɗin wannan shine sai an gina adalci, shine asasin zaman lafiya da kwanciyar hankali. In kana so ka gane haka, ka nemi duk magidancin da ka gan shi da mata huɗu da 'ya'ya mabambanta ɗaki, lokacin da duk gidan mai gidan ya kasa gina gidan akan asasi na adalci, ya gina shi akan rashin gaskiya, yana ji yana kallo, wallahi shine babansu, shi ya auro matan, amma wallahi saboda ba a gina gidan akan asasi na adalci ba sai gidan ya fi ƙarfinsa. Wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi cewa a wannan hadisin, hadisin Abu Huraira, cewa saba'atun, nau'in mutane guda bakwai, yuzilluhum Allah ta'ala fi dhillihi yawma la zilla illa dhilluhu. Allah zai ajiye su a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ababe guda uku da suke da sauƙin samu a rayuwar ɗan adam, idan rayuwar ta riga ta yanke kuma suna da bala'in wahalar samu. Na farko akwai ruwa. Duk kowace ƙasa a duniya za ka samu abu mafi arha shine ruwa wajen siyarwa. Amma da ka mutu babu inda za ka fara ganin ruwa mai kyau wanda za ka sha sai a taukin Kausara. Sana abu na biyu akwai addariƙu, hanya. Wannan hanyar da yanzu kake ganin in za ka fito ka zo nan sai ka zaɓa, watakila ta nan ka fito, in an gama ka zagaya ka bi ta nan. Ba kowa yake tunanin hanya ma a yi ta ta zama lafiya lau ba ni'ima ce. Shi yasa za ka ga a ƙasa idan tana da lafiyayyen hanyoyi suna taimaka mata wajen haɓakar arziki, yayin da idan tana da matattun hanyoyi.
Suna taimaka mata gurin kashe arzikin ƙasa. Domin yanzu in daga nan zuwa Kano watakila hanya lafiya lau take, awa 2 ya kai ka. Akwai lalacewa da hanyar nan za ta yi tafiyar awa 2 tana iya komawa a 5. Wanda ke iya zuwa Kano ya je ya dawo su uku a wani, sai zama in ya je sau ɗaya ba zai iya komawa ya dawo ba. Da haka za ku ga Allah ya faɗi cewa allazi ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha, a wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, sannan ya kawo hanyoyi kuma ya saka a cikinta. Amma a lahira babu inda za ka ga hanya, guda biyu ce kaɗai: fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ko dai ka ga mutum a hanyar aljanna ko wuta. Ba na uku ka ga mutum yana yawo a lahira wai shi dan iskar lahira ne, bai san inda za shi ba. Wallahi babu shi. Sana abu na uku, akwai azzillu, inuwa. Shi yasa a Qur'ani ya ambace su duka guda biyu. Mu ne in mun zo Hausa alfai'u sai mu ce inuwa, ya tafayya'u zilaluhu. Sannan azzillu ma haka, alam tara ila rabbika kaifa madda zilla. Idan rayuwa ta ƙare nan a duniya komai yana da inuwa, amma a lahira babu inda za ka ga inuwa in ba ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da haka manzan Allah sai ya faɗi cewa to nau'in mutane bakwai, ba su kaɗai ba ne, amma hadisi nan ya faɗi nau'in mutane bakwai. Sai manzan Allah ya ce yudhilluhum Allah ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Allah zai ɗauke su a ajiye su a ƙarƙashin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. To mutum na farko da annabi ya fara da shi sai ce imamun adil, shugaba adili. Don ka gane matsalar tana da wahala. Imamun, shugaba adili, wannan shine kaso na farko cikin mutanen da za a fara ajiyewa a ƙarƙashin inuwan al'arshi. To wannan shine abin da yake da alaƙa da gaɓar karatunmu. Na biyu, manzon Allah ya ce wa shabun nasha'a fi ibadatillahi subhanahu wa ta'ala, da matashin da ya taso tun yana matashi, shekarunsa na yarinta, yake riƙe da addinin Allah haka. Ya bi Allah lokacin da yake da wahala mutane su bi Allah a lokacin, shi kuma sai a ɗauke shi a ce ya je ya zauna ƙarƙashin inuwan al'arshi. Jiya a karatun da muka yi a mashi mun yi dogon bayani akan tsadar shekarun da samartaka suke da shi a rayuwar ɗan adam. Sannan na uku, manzan Allah ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, da mutumin da aka rataye zuciyarsa da san masallaci, yana so ya ji an kira sallah ya taho ya sallah, yana so ya ji an sa karatu masallaci ya taho. Domin masallaci haida kwata ce ta al'ummar musulmi a zamanin manzon Allah. Manzon Allah da ya hijira daga Makka ya tafi Madina, bai fara gina ma kansa gida ba sai da ya fara gina ma Allah ɗaki. Da haka masallacin da annabi ya gina, Allah kallon masallacin ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, saboda fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Saboda haka a lokacin a nan ake kullawa, a nan ake warwarewa, har sai da masallaci ya zama hedikwatar da samarin da suke tasowa daga garuruwa ba su da inda za su kwana, masallaci nan ne wajen da suke kwana, nan ne wajen zamansu. Wanda ke shugabantar waɗannan matasan shine al-Imam Abu Huraira, kowa ya san ahalus suffa. To kare ya zamanto alaƙar mu da masallaci ya zama sallan ma ne muke. Saboda ka raya masallaci ya ƙunshi abu biyu: akwai rayawa hissi, akwai rayawa ma'anawi. Idan an gina ɗakin Allah aka ƙawata shi, aka yi masa fenti, da wannan rayawa ce hissi. Rayawa ta ma'ana kuma yana buƙatar dole mu raya ɗakin Allah da ibada, wanda karantar da mutane da san abubuwa a ciki yana ciki. Sannan manzon Allah ya ce na huɗu, wa rajulani, da mutane guda biyu, tahabba fillahi, wanda suka haɗu suka yi soyayya don Allah, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, akan wannan suka haɗu, akan wannan suka rabu. Dan wallahi soyayya dan Allah tana da wahala. Barikinka yanzu aljihunka ake, iya kuɗinka iya shagalinka. In aka waye gari, shi yasa san da kake da shi da wuya ka iya gane wake tare da kai, wake san ka dan Allah.
Shi yasa Bahaushe ya ce da matar kirki da abokin kirki duka duk ba za ka gane su ba sai an shiga matsala. To so dan Allah, kun haɗu da wani ka ƙaunace shi dan Allah, akan haka aka haɗu har kuka rabu, akan haka aka rabu, to za a ɗauki mutum a ajiye shi a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mutum na biyar, manzan Allah ya ce wa rajulun da atu imar'atun zati mansabin wa jamali, da mutumin da wata mace ta kira shi ma'abuciyar matsayi da kyawu, ta nemi wata alaƙa da ita mara kyau, faƙala ya ce inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah, kamar yadda Annabi Yusuf ya yi lokacin da ta ce masa hai talaka, ya ce ƙala ma'azallah innahu rabbi ahsana maswa innahu la yuflihu zalimun. Ya ce mata yana neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa hadisin da annabi ya ba da labarin in talaka salasatu nafarin mimman kana qablakum hatta awahumul mabitu, mutane guda uku, kun ga ɗaya daga cikin su cewa Allahumma Allah ka sani akwai ƴar ɗan uwana ina son ta fiye da yadda mazaje suke son mace. Yace na neme ta, na neme ta, ina so ta ba da kanta in yi amfani da ita, taƙi. Yace ana nan, ana nan, ana nan, hatta alammat bi hasanatin min as-sinin, har sai da aka shiga fatara da talauci da babu. Faja'atni, yanzu matsuwa da yanayin rayuwa sai ya kai ta, sai ta kawo kanta. Ya ce to ni kuma sai na sa mata condition, zan ɗauki dinari 120 in ba ta ala an tukalliya baini wa baina nafsiha, ta bani kanta in yi amfani da ita. Sai da ya ƙara maimaita ya ce ita ce mafi soyuwar mata gare ni. Ya ce lokacin da na riga na zauna tsakanin cinyoyinta, sai ta ce masa ya Abdullahi ittaqillaha wala tafuddal khatama illa bi haqqi, ka ji tsoron Allah, bai kamata ka balle zobe ba ba da haƙƙin shi ba. Ma'ana ni ba matarka bace ta aure, bai kamata ba ka san wannan hanyar, wanda na daga cikin bala'in da talauci yake haifarwa, wanda aka creating ɗinsa da gangan, musamman rayuwar 'ya'ya mata. Wallahi yana isa wacce duk kake ganin mutu ne kirki ce, a waye gari ta lalace. Kun ga gashi a farko ya ce ya neme ta, ya neme ta ta yi lalata da ita, ta ƙi ba da kanta. Yanzu talauci da fatara da babu shi ya kawo ta. Har lokacin da ya shirya afka mata, da nan ka gane ba so take yi ba, lalura ce, sai da ta tunatar da shi Allah. Ya ce to lokacin ne ni kuma sai na ji kuncin afka mata, sai na ɗaga ta. To shi yasa ya ce Allah in na yi wannan ne don ka yaye mana, don kai Allah ka yaye mana halin da muke ciki, Allah ka yaye mana halin da muke ciki. To wannan shine. Sannan sai mutum na bakwai, wanda shine manzon Allah ya faɗa, ko na shida, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, da mutumin da ya ɗauki sadaka, yayi sadaka da abin sadaka, ya ɓoye abin da ya na sadaka, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, saboda tsabari dan Allah hannunsa na hagu bata san ma mai dama ya ɗauka ya bayar ba. Da mu ga alqur'ani yana cewa in tubudu sadaqati, sai ta fa in ma hiya, amma wa in tukuha wa tu'tu fuqara, in da ku ɓoye ta ku ba talakawa to yafi. Alladhina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniya, sai taqdimul layl kafin nahar, sirran kafin alaniya, dan ya nuna maka. To shi yasa na daga cikin abin da Allah zai taimake ka da shi a rayuwa, ko yaya ka nemi wanda ka ɗara shi a rayuwa, ya zamanto kana taimakon shi duk duniya banda Allah ba wanda ya san kana yin wannan aikin. Yana cikin hanyar da Allah zai taimake ka a rayuwa. Sannan manzon Allah ya ce wa rajulun zakara Allah ta'ala khaliyan, shine mutum na bakwai, da wanda ya tuna Allah a keɓe, ya tuna abubuwa na rayuwa ga sunan, an shigo duniya, za a fita daga ciki, za a fita da imani ko ba imani ba amsa. Mutum ya tuna ababen da ya yi ma Allah mara kyau, sannan ya tuna azabar Allah, sannan ya tuna gajiya wadda yake da shi wajen sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa, ya tuna ababe wanda suka shafi Allah, kwanciyar kabari, tsayawa gaban Allah, Sai mutum zubar da hawaye, shine fafadat ainahu, sai idanunsa suka zubar da hawaye saboda ganin girman Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa ba yadda za a yi idanun ɗan adam ya zauna ya kuka saboda ganin girman Allah, a ji alkiyama Allah ya haɗa wannan hawayen nasa da jahannama. Ya ce wallahi Allah ba zai haka ba. Wannan su ne nau'in mutane guda bakwai. To abin da nake so in ɗauka kawai shine al'imamun adil, shugaba adili. A yanayin da muka samu kanmu a ciki kullum za mu ga ana ta kokawa da abubuwa. In aka waye gari aka tashi, abubuwa ƙara ya matsewa suke. Yanzu wata 6 da ya wuce baya, man da nake siya in zuba a mota 15,000, yanzu shine ya koma 55,000. Kuma kowa ya san yadda ake fama yanzu. Kuɗin buhun shinkafa yanzu ƙwaya ɗaya shine kuɗin buhun shinkafa 10 a zamanin mai malfa. Sannan fa abinda mutane suke samu ba wai yanin ku goman ba ne fa, bal ma hasali an takura hanyar ne. Har yanzu akwai jihohin da ba su iya biyan albashi naira 30,000 ba. Mafi karanci yanzu idan na lissafa a kowane wata yanzu a zirga-zirgar cikin gari kaɗai sai na zuba man naira 200,000 a mota, shine mafi karanci. Sai ka lissafa ka gani da aikin gwamnati zan yi, wace ma'aikata ce da waye da waye ya kai matsayin kin a bashi albashi naira 200,000, da waye da waye. So shi Allah da kuke gani, asali yadda ya tsara duniya bai tsara ta ba dan ɗan adam abin da zai ci ya wahala. Kwana nawa aka ɗauka Allah yana tsara abin da za a yi ya shafe ta. Ba qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada ma dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha min rawasiya min fawqiha wa qaddara fiha min aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili. Allah sai da ya kaddara abin da za a ci na albarkatun ƙasa izo izuba shi. Kwana biyu fa Allah ya ɗauka ana wannan tsarin saboda ɗan adam ɗin da zai zauna a cikinta. Amma kawai wasu 'yan jari hujja sai suka zo, baka isa ka mallaki fili ba, baka isa ka mallaki gida ba, baka isa kai kaza ba, har sai da ta kai yanzu abincin da mutane za su ci ma yana ya zama matsala a rayuwa. Na cikin abin da fa Allah ya faɗa mu Qurayshawa ya ce musu fal ya abudu rabb hadal bayt, ku bauta mu ubangijin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa sannan ya amintar da su daga tsoro. Shi yasa muka ce aikin gwamnati ne duk inda akwai ta dole hanyar da mutane suke bi by road ko a gidajensu ta samun musu da aminci, sannan ya zamanto inda mutane za su fita su yi harkar su ta rayuwa, kar a takure hanyar da mutane za su nemi abinci. Mutane da kake gani, Allah da ya yi su shi kaɗai ke iya ɗaukar responsibility ciyar da su. Yanzu wani in ka je ka ga ɗan shagon da yake a bakin shagon wani, ka kalli jarin, aka ce maka hidiman auren yarsa ta taso ya kashe 100,000 kaza. In ka kalli teburin, ba dan Allah ba ne ke gudanar da abun, wallahi baya da za kuɗin ya fito a gurin nan. So in ba ai wa'annan ababen guda biyu ba, hanyar da mutane za su nemi abinci a sauwaƙe ta, sannan mutane zama suna da aminci a gidajensu da hanyoyinsu, to wallahi akwai matsala. Da haka malamai sun yi magana cewa idan an ce al'adlu shine faslul hukumati alama fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, lal hukma bir ra'ayil mujarrad, rarrabe hukunci tsakanin mutane gwargwadon abin da ya zo cikin littafin Allah da sunnar manzan Allah, ba da mujarradin ra'ayin mutane ba. Shi yasa Allah da ya dan adam ya fi kowa sanin waye shi, sai ya kawo tsarin Alƙur'ani da sunna dan ya rayu a kansu. Allah ya ba mu labari ɗaya daga cikin annabawa guda biyu da suka samu dama ta annabta da mulki, ɗa da uba, Annabi Sulaimanu da Annabi Dawud. Wanda duk ababen da mutane suke ganin cewa duniya ta ci gaba, a baya fa wannan duniya ta yi ci gaban da na wanda ake da shi yanzu. Tunda akwai al'ummar da aka yi, Allah ya ce fa ma balagu mi ishara ma atainahu, Mai ishar ba abu ɗaya a raba shi 10 ba a sake ɗaukar ɗaya, shine mai ishar. To Allah ya ba da labarin Annabi Dawud da cewa hal ataka nab'ul khasmi ittasawwarul mihrab. Dala labarin masu husuma bai zo maka ba sanda suka tsallaka katanga suka shigo wajen Annabi Dawud. Mihrab yana da wajen ma'ana guda huɗu ko a lugar Larabci, yana daga ciki masallaci ana ce masa mihrab. Sannan inda ka ware a gidanka dan ka bauta ma Allah wanda yake da kima ana ce masa mihrab. Iddakhalu ala Dawuda, sanda suka shigo wajen Annabi Dawuda, sanda bai yi tsammanin zai ga mutane ba, fa fazi aminhum, sai firgita, tsoro irin na ɗabi'a. Kamar yadda kana sallah kana limami, kai ka ga maciji yayo kanka, ai kaga dole ka gyara kimtsi, dole ka ji tsoro ai, domin a ɗabi'ance ko kawai kana tafiya akan titi, ɗago kan da zaka sai ka ga wani zaki ya fito daga wani gida ko gidan kallo ko gidan waye yayo kanka, ai kaga dole zaka ji tsoro. To nan ka nemi mafaka ba a ce a alga ta malam, ashe ba ku da dogara ga Allah. Wannan a ɗabi'ance dole ɗan adam ya ji tsoro. To da suka gane Annabi Dawud ya tsorata, ƙalu, sai suka ce masa la takhaf, ka ji tsoro. Kasmani baga ba'duna ala ba'd, masu husuma guda biyu ne, ɗaya zalunci ɗaya. Fa kun bainana bil haqqi, naka muna so dan Allah ka yi hukunci tsakaninmu da gaskiya. Wala tushdid, kada kai zalunce mu. Wa hadina ila sawa'is sirati, ka shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici. Ɗaya sai fara bayani sai ce inna hada akhi lahu 99 na'aja, wannan dan uwan nawa yana da tinkiya irin mai gashin nan guda 99, waliya na'ajatun wahida, ni kuma ina da ƙwaya ɗaya. Fa qala akfilniha, ya ce sai dai in bashi wannan ƙwaya ɗaya da haɗa da nasu guda 99 su zama 100. Sannan wa azzani fil khitab, kuma ya gallabe ni cikin magana. Anan ne zaka ga in ka tafi littattafan tafsiri kana karantawa sai su ce maka wai kinaya ne a nan gurin akan na'aja ana nufin mace. Wannan maganan kuskure ce, dan taba mutuncin annabin Allah ne Annabi Dawud. Dan akwai wanda suke cewa wai shi wannan da aka ce yana da tinkiya guda 99, wai Annabi Dawud shi Allah ke bugawa misali, wai shi yake da mata guda 99, mai mata ɗaya shine kwamandan shi, sai tura shi yaƙi dan ya kashe shi a kashe shi a yaƙi ya auri matarsa. Akwai wannan rubuce a littattafan tafsiri, wanda wannan maganar banza ce, kowa ya rubuta ta, taɓa annabin Allah ne. To ɗayan da ya fara kuma ɗauke ƙur'ani daga zahirinsa ne, babu dalili. To ɗayan da ya fara bayani ya ce wannan ɗan uwan nawa yana da tinkiya guda 99, ni kuma ina da ƙwaya ɗaya. Kuma ya ce lallai sai na ba shi ƙwaya ta ita ya haɗa da nashi guda 99 su zama 100. A ɗabi'ar ɗan adam, Annabi Dawuda yana jin haka sai hankalinsa ya tashi. Kaga ya ji na wannan ko ya yi magana, tun da su biyu ne suka zo cewa muna rigima, ɗaya ya cuci ɗaya, to da Allah muna so kai hukunci tsakaninmu, kada kai zalunci, kuma ka ɗora mu akan daidai. To tun da ya ji na wannan, ya kamata ya ji na wannan. To Annabi Dawuda yana jin ɗayan ya ce wannan yana da ɗan uwan nawa yana da cinkiya guda 99, ni ina da ƙwaɗe, kuma ya ce sai na ba shi ƙwaya ɗaya tiɗita ya haɗa da nashi su zama 100. Sai hankalinsa ya tashi, sai kawai ya masa hukunci, maimakon ya tambaye shi ya ce mai ya aka faru. To musamman idan kana karantarwa ana zuwa maka da koke-koken mata, sai ka ba hankali. Wata in ta zo ta kawo makaran mijinta ta ci ya mata rashin mutunci, kuma sanda take bayani tana kuka, sai ka ji tausayinta, tausayin da inda mijin zai zo wallahi wani sai ka bashi kashin kafa ƙarfin shi kafin ka tambaye me ya faru. Tamam, kai haƙuri yake ke maimaita abin da kika ce ɗazu. To a hankali a hankali sai kaga gaskiyar ta fito ina take. To shi yasa Annabi Dawud yana ji, qala, sai kawai ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni'aji, wallahi ya zalunce ka. Sai ya juya kan shi ce kai wani irin rashin imani ne kai mutum, kai kana da guda 99, shi yana da guda ɗaya, kuma maimakon kai ka ɗan ɗibo wani abu ka bashi, kuma ka ce wai ƙwaya ɗaya za ka karɓa ka haɗe da naka su zama 100. Daga nan kawai sai ya shiga bayani, sai ya ce wa inna kasiran min al-khulata'i, ai dama da yawa daga cikin mutane in mu'amala ta haɗa La yabghi ba'dhum ala ba'din, sashi yakan zalunci sashi, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Sai wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau kuma ɗan kaɗan ne daga ciki. Allah sai ya ce wa banna Dawudu. To lokacin ne annabi Dawudu ya tabbatar da cewa annama fatannahu, abin da ya faru ta hanyar aiko waɗannan mutanen guda biyu jarraba shi muka yi. A matsayinsa na shugaba ya ji daga wannan, to akwai buƙatar ya ji daga wannan. Kai kuma me ya faru? To yana ji daga ɗaya ɓangaren, bai ji daga ɗaya ɓangaren ba, sai ya ma ɗaya ɓangaren hukunci. Sai ya shiga bayani, sai Allah yake cewa wato wa banna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an, ya faɗi yana mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala tare da ƙanƙantar da kai ga Allah. Allah sai ya ce fagafarna lahu zalika, sai muka gafarta masa wannan. Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa, har yanzu annabi Dawuda a gurin mu babban mutum ne. Sannan wa husna ma'ab, mun masa kyakkyawan makoma, ita ce aljanna. Allah da ya gama sai ya kira shi sai ya ce masa ya Dawudu, ya kai Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mu ne muka sanya ka khalifa a doron ƙasa, fa hakum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da adalci. A matsayinka na shugaba khalifa wanda Allah ya sa, wanda za mun san cewa daga cikin mu'ujizar annabi Dawud akwai ilanatul hadidi, tausasa bakin ƙarfe. Yanzu ba ana yin masana'antu a duniya ba don sarrafa ƙarfe? To da annabi Dawud yana duniya bai buƙatar kowace irin masana'anta wacce za ta sarrafa ƙarfe. Duk ƙarfe, duk girmansa, duk yadda yake so ya sarrafa shi, bai buƙatar kowace ma'aikata da za ta sarrafa ƙarfen. Don Allah ya ce wa alanna lahul hadid, mun tausasa masa baƙin ƙarfen yadda ya ga dama ka yake so ya da shi. To Allah sai ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqqi. Sai ya ce masa wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya. Idan ka bi son zuciya me zai faru? Fa yudillaka an sabilillahi. Sai aka kawo fa'us sababiyya, saboda son zuciyar zai sabbaba maka wannan. Fa annabin Allah ake faɗa mai, zai sabbaba mai, zai fabbace daga bin tafarkin Allah saboda bin son zuciya a wajen hukunci. Sai ya ce innal ladina yudilluna an sabilillahi, wanda suka tafarkin Allah kuma Allah ya ce wato lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Wannan shine jan hankalin da annabi Dawud da Allah madaukakin sarki ya yi. To shi yasa za mu ga cewa mai dungurungun gabaki ɗaya shine Rabbul Izzati wal Jabaruti. Allah da ya tashi sai ya ce afa ghairallahi abtagi hukuman wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala. Yanzu wannan Allah zan nema ya zama shine mai hukunci akan ku, bayan Allah shi ya saukar da littafin da yake bayani daki daki. Sai ya ce wallazina atinahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqqi. Wanda wato aka ba su littafi sun san cewa wannan littafin saukan maka shi aka yi daga gurin Allah da gaskiya. Sai ya ce fala takunanna minal mumtari, kakka kasance cikin masu kokonto. Sai Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidiqan wa adla. Kalmar Ubangiji ta cika sidiqan. Duk labarin da Allah zai ba mu a Qur'ani ko manzon Allah ya faɗa a madadin Allah gaskiya ne. Sannan wa adalan, duk hukuncin da Allah ya yi a Qur'ani ko manzon Allah ya yi a sunnarsa ta hanyar Allah subhanahu wata'ala, wallahi adalci ne. Shi yasa babu zalunci a hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka je garin Madina, kanin Abu Darda da Salmanul Farisi. Salmanul Farisi ya tashi ya tafi gidan Abu Darda, sai ya ga matan Abu Darda kaza kaza ko kwalliya ba ta yi. Sai ce mata ya aka yi na ganki haka? Sai ta ce ai dan uwanka bai da buƙatar duniya, ma'ana mutum ne da bai da kullum haka yake. To yana ya ga lokacin mace kuma ga 'yan mutane ya ɗauko ya kawo. Sai ya zamanto ta daina wanka, ta daina kwalliya, ta daina komai. Sai ce to zan zauna nan gidan, zan ga yadda za a yi. Ya zo a matsayinsa na bako, ya sa aka yi abinci aka kawo, ce a sai ka karya azumin za mu ci abincin tukunna. Ya sa shi ya karya azumin. Ya ce kuma yau a nan gidan zan kwanan Allah ya yarda.
Dare yayi, yana ganin ya fara sallah, ya je janyo shi, ya ce zauna, kwanta, lokacin sallah bai ba. Can ya sake miƙewa can cikin dare, ya sake cewa kwanta, lokacin sallah yau. Sai da ya bari mafi yawancin dare ya tafi, sai ya ce to ya tashi, lokacin sallah yayi. Wanda zai nuna maka addinin musulunci addini ne na fidira. To da aka yi haka sai ya ga kai, bai ji daɗi, wannan wani irin aboki ne annabi haɗa shi da shi, ya saba yin azumi da rana, yi sallah da daddare, haka kawai wani aboki ya zo ya takura mai, ya hana shi ibada. To kafin su rabu, sai Salman al-Farisi ya ce wa Abu Darda, sai ya ce masa inna li rabbika alayka haqqan, ya ce Allah yana da haƙƙi a kanka. Sai ya ce wa li nafsika alayka haqqan, sai ya ce wa li ahlika alayka haqqan, sai ya ce fa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Ya ce Allah da ranka da iyalan da ka ajiye suna da haƙƙi a kanka, to duk mai haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa. Da gari ya waye, ya zo wajen annabi, bai ji daɗi bai ba shi labarin abin da ya faru. Ƙarshe ga abin da Salmanul Farisi ya ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa sadaka Salmanu, abin da Salmanu ya faɗa maka cewa kaza kaza, ya ce Salmanu ya yi gaskiya. Shi yasa ko ga wajen alaƙa manzon Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, wallahi sai an mai da haƙoƙi ga masu su gobe alƙiyama, hatta yuqada li shatil jalha min shatil qarna. Annabi ya ce wallahi akuya in ta amfani da ƙahonta a nan duniya ta tunkuri mara ƙaho, idan an je lahira sai an sama mara ƙahon ƙahon ta rama tunkurin da aka yi mata a duniya. Dan rana ce da Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma, la zulma al-yawma lan nafiya ce lil jinsi, kowane irin zalunci babu in dai an tsaya gaban Allah. Wala yadhlimu rabbuka ahada, yana nan. To shi yasa nan Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Kalmar Allah ta cika wajen in ya ba da labari gaskiya ne. Sannan duk hukuncin da muka ga Allah ya yi, wallahi adalci ne, babu zalunci a ciki, kuma shine daidai, dan kaya nasa ne, halittar tasa ce, kuma al'amari ga baki ɗaya yana hannunsa subhanahu wata'ala. Al-imam Ibn al-Qayyim, wanda ya rasu hijira 751, a cikin littafinsa at-Turuqul Hukumiyya, da ya zo yana magana akan siyasar musulunci cewa wa man lahu zawqun fi shari'ati, duk mutumin da yake da ɗanɗano akan lamarin shari'ar musulunci, wattila'un ala kamalatiha, sannan da kuma bincike akan kamalar shari'ar musulunci, wa tadammun halil gaya, da kuma abin da ta kunsa wanda ya kai makura na masalihil ibadi, na maslahar bayi, fil ma'ashi wal ma'adi, wajen abincin da za su ci da makomarsu, wa maji'iha bi gayatil adli, da yadda shari'ar Allah ta zo da adalcin da ya kai makura, alladhi yasa'ul khala'iqa, wanda adalcin da shari'ar musulunci ta zo da shi ya yalwaci halittun Allah gabaki ɗaya, wa annahu la adla fawqa adliha, babu adalci sama da adalcin shari'ar musulunci. Amma ku duba yanzu ku gani, yanzu nan jihar Katsina da za a ce za a farfado da shari'ar musulunci da gaske, ana ƙoƙarin ɗabbaƙa ta, sai kaga in ba su abu musulmin ne za su tashi suna rigima da ita, saboda wasu maɓannata ne sun saba da me. To abin da suke so shine a bar su su ci gaba da ɓannan. Shi kuma maɓannaci ka hana shi ɓanna ma taimakonsa ka yi. Ba shi yasa annabi ya ce ansur akaka zaliman aw mazluman ba? Sabai ya cewa suka ya Rasulullah, in mutum shi aka zalunta mun san ya za a yi, amma ya za a yi mutum ya zalunci ka ce a taimake shi? Ta ai kame hannun sai daina zalunci, an taimaka masa ai, ko kuwa? Sai yake cewa wala maslahata fawqa ma tadammanathu min al-masalihi, babu maslaha sama da abin da shari'ar Allah ta kunsa na maslaha. Sai ce tabayyana lahu anna siyasata al-adila, zai bayyana gare ka duk inda kaga ana siyasa ta adalci, juz'un min ajza'iha, wani yanki ne daga cikin yankin shari'ar musulunci. Ko wannan babu istisna'i, duk ƙasashen Turai inda kaga suna ƙoƙarin kwatanta wani abu na adalci da gaskiya, wallahi ka je ka bincika za ka ga asali daga musulunci suka ɗauke shi. Shi yasa sai ya ce wa far'un min furu'iha, sannan reshe ne daga cikin reshen shari'ar Allah. Wa annahu man lahu ma'arifa bi maqasidiha, ya ce duk mutumin da yake da sani akan manufofin shari'ar Allah a doron ƙasa, wa wad'iha, Da yadda Allah ya sanya ta, wa hasuna fahamuhu fiha, sannan ya zama kana da kyakkyawan fahimta a ciki, lam yahtaj ma'aha ila siyasatin ghairiha albattata, ba ka buƙatar siyasar da ba ta musulunci ba. Sai ce fa inna siyasata nau'ani, siyasa nau'i biyu ce. Sai ce siyasatan zalima, akwai siyasa azzalima wanda ita muke fama da ita a nan ƙasar, ko kuwa hatta abin da mutane suka zaɓa bisa ga asasin su 'yan demokaradiyya ɗin, ƙarya kuke, ba ku isa wanda kuka zaɓa abin muku shi ƙiri-ƙiri, kuna ji kuna gani, wanda ba shi kuka zaɓa ba. Dama abin da mutane ba su gane ba, kullum maguɗi da ake ta magana tun daga ran da aka kawar da shari'ar Allah, dama akan maguɗi ake tafiya. Ita shari'ar Allah tun da aka kawar da ita, to maguɗi ne kan maguɗi. Da haka a demokaradiyya in wani ya fi ƙarfin wani ya ƙwace, dama maguɗi ne kan maguɗi, tun da an ma shari'ar Allah maguɗi, ka gani, to maguɗi akan maguɗi ake tafiya. Da haka Ibn al-Qayyim ya ce fa inna siyasata nau'ani, siyasa nau'i biyu ce. Sai ce siyasatun zalima, siyasa azzalima. Shi yasa ina mamaki lalacewar ƙasar nan, wani kawai in ya tashi sai jingina abin, sai ce malamai ne, eh, sai ce me a ta ko dai malaman ne, in ka tashi ka ce wasu ko kuwa, amma kai tilaki kai ka ce malamai ne, ba kai adalci ba a ciki. Ku duba ku gani, ai hatta wannan gwamnatin kowa ya san gudunmawar da malamai suka bayar gurin zuwanta. Faɗa min wani malami kaga an ɗauka minista a cikin malaman? Amma dan Allah har 'yan mata an ɗauka ministoci ko ba ɗauka ba? Amma saboda kai baka da adalci kuma har yanzu sai ka ce laifin malamai ne su su kaɗai. Ai ka raba laifin mana, kowa a bashi gwargwadon nasibahu, a bashi gwargwadon rabansa. Sai ya ce fa inna siyasata nau'ani, siyasatun zalima, siyasa ta zalunci. To ita ce abin da muke fama da ita a nan ƙasar. To fa shari'atu tuharrimuha, wannan kan shari'a ta haramta ta, bata yadda da siyasa ta zalunci ba. Yanzu kun ga nan ƙasar tsarin da ake bi na constitution ne, ba tsarin Allah ba ne ko? To hatta constitution ɗin an yadda cewa da za a ɗabbaka ko 50 cikin 100, wallahi ƙasar za ta zauna lafiya. To constitution ɗin ma baban sa ake yi ba. Sai yake cewa wa siyasatun adila, ita kuma siyasa ta adalci ita ce wacce tukhrijul haqqa min adh-dhalimil fajiri, ita ce wacce take iya karɓan haƙƙi daga azzalimi fajiri. Fahiyya min ash-shari'a. Duk inda kaga an kafa wani asasi na hukuncin da yake iya amfani, idan babba ya cuci ƙarami sai an karɓo wa ƙarami haƙƙin shi, an dawo da shi daga hannun babba. To wannan wani ɓangare ne na siyasar musulunci. Sai yake cewa alimaha fa innaha fahiya min ash-shari'a, alimaha man amilaha wa jahilaha man jahilaha. Wanda ya san wannan ya sani, wanda bai sani ma bai sani ba. To sanda da ake maganan siyasa, masu itilaƙin kalmar siyasa to sai su fahimci wace siyasa ma ake magana. Wannan siyasar ko ku a'a, dama akwai kishiyar wannan ɗin, akwai ta adalci, akwai ta zalunci. Na tabbatar da cewa sanda zaka ji malamai suna maganan siyasa, suna maganan siyasa ta adalci wacce za ta ba kowa haƙƙin shi, ba siyasa ta zalunci ba da za ta ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi sannan ta ƙarawa mai rauni wa mai rauni rauni. Ba wannan siyasar ake magana ba. Wannan kenan. Da haka za mu ga cewa Allah ya yi umarni abu na farko cewa a yi adalci. Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al amanati wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idukum bi. Kaga wajen hukunci Allah ya umarni ya ce ayi ainihin wato adalci. Malamai suna maganin cewa mutum ba zai wadatu daga ɗabi'u guda shida ba. Na farko shine ilmin yadulluhu alal akhirah. Kana buƙatar ilimin da zai sadar da kai zuwa ga Allah lami lafiya zuwa lahira. Babu mai hankalin da zai ce bai buƙatar wannan sai mahaukaci. Na biyu, Rafiqun yu'inuhu ala ta'ati Allah wa yamna'uhu an ma'asiyatihi. In dai kana da hankali, kana da buƙatar abokin zama wanda zai taimake ka gurin da'a ga Allah kuma ya hana ka saɓan Allah. Daga ran da aka waye gari abokan da kake buƙata wanda za su taimaka maka gurin saɓan Allah, duk wani aboki da zai baka shawara kar ka saba ma Allah, baka da buƙatar shi, to ka samu matsala a rayuwarka. Na uku shine ma'arifatu aduwihi wal hadaru minhu. Duk mutum mai hankali ya kamata ya san waye makiyinsa, sannan ya zai yi taka tsantsan da shi. Wannan shine dalilin da yasa Allah bai faɗa mana ƙarara ba, ya ce inna shaytana lakum aduwwan fattakhiduhu aduwwa. Shaydan makiyinku ne, kuma ku riƙe shi a matsayin makiyi. Na huɗu, ibratun ya'tabiru biha ayatin lahi ta'ala wa fi ikhtilafil layli wan nahar. In kana da hankali ka dinga lura da abin da yake wucewa na ayoyin Allah wajen sabanin dare da wuni. Yanzu da a shekarar da ta wuce daidai irin wannan wata, ya zama na watan nawa? Eh, kuma wanda ba na musuluncin ba. A ga shekarar da ta wuce a daidai wannan lokacin wani ne a gwamna a Katsina, yanzu ba shi ba ne, wani ne ko? In ka tafi gidan gwamnati, shi wanda yake kai zai ga hotunan wasu kafin shi, sana ka kawo nashi ko? To wannan abu ne da ya kamata ka lura da shi, cewa ganin hoton wasu kafin a zo kanka dalili ne za ka tafi hoton wani zai zo. Shi ne da tana dawwama ga wani da kai bata zo zuwa gare ka ba. Yanzu duk yadda aka sha matsaloli a shekara 8 a gwamnatin Buhari, wanda zai tsallake ya tsallake, yanzu ya gama ya koma Daura ya zauna, sai dai ya jira kuma abin da ya faru a shekara 8 ya je gaban Allah ya ansa bayani. Kuma duk ran da ya mutu a Najeriya, wallahi sai ya ma Allah bayani yadda aka yi mutu. Ko kuwa? In kuma akwai wanda ya isa ya hana Allah ya tambaye shi gobe saboda kana son shi, in an je ka hana a tambaya. Ko kuwa? Da rufe boda da aka yi da waye da waye, don an je za a amsa bayani ya aka yi aka rufe mutane boda. Ko kuwa? To masu mulki su dinga lura da irin wannan. Shi yasa kamar yadda Ibnu Durayd yake cewa innamal mar'u hadisun ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman wa'a. Dan adam yakan iya zama gobe abun fira bayan wata dama da ka samu. To ka yi ƙoƙari ya zamanto sanda mutane za su fira ka bayan wata dama da za ka samu, ka samu kaso 7 ko 8 da alheri suke tana ka da shi. In Allah ya taimake ka da wannan, to ka yi nasara a rayuwarka. Dama a ce a samu 100% kowa yana yabanka, wani abu ne da zai zama yana da wahala. Amma a samu ka gudanar da wata dama ka tafi, kaso 7 ko 8 suna faɗan alkhairi a kanka, suna maka addu'a da fatan alkhairi, to alama ne ka yi nasara a kanta. Yanzu don Allah a ce za a tambaye ka rayukan mutum sama da mutum miliyan 200, aka san akwai rigima a lahira kuwa. Wannan kenan ibaratun abin lura. Amma za ka ga har yanzu mutane ba su suka lura ba wani abu ya faru da shi kafin ni, ni wani mataki ya kamata in ɗauka kada abin da ya faru da shi ni ya faru da ni. Ibra. Sannan abu na biyar shine insaful khalqi, ka dinga wa mutane adalci, kai la yakuna lahu yawmal qiyamati khasman, saboda kada ya zamanto kana da abokin husuma gaban Allah gobe alkiyama saboda rashin adalcinka. Ka auna wa mutane da irin ma'aunin da kai ma kake so a dinga auna maka. Kar ya zamanto kai kana so a yi maka adalci amma kai baka ma kowa adalci. Kai kana so a yi maka uzuri, kai baka ma kowa mai uzuri. Kai kana so a kyautata maka zato, kai baka kyautata ma kowa. Kai kana so a maka fatan alheri, kai baka ma kowa fatan alheri. Kai kana so ka ci gaba, kai baka so kowa ya ci gaba. Ka auna wa mutane da irin ma'aunin da kai kake so a auna maka. Sannan wa'annan abu na shida wanda shine na ƙarshen wa'annan abubuwan shine al-istidad lil mauti, kai zama kana wa mutuwa tattali qabla nuzulihi, gabanin lokacin mutuwan ya sauka, saboda kada mutum ya kasance daga lokacin duk abin da zaka ce a baka dama ka gyara, wallahi ba maganan ka gyara. Yanzu nan da muke zaune, idan akwai wanda suke gidajen haya nan, me yasa a ka'idar gidan haya mutum gashi gida nashi ne shi ya baka, Bai isa ya zo rana ɗaya bai ce ka tashi, saboda biya kake. Duk tsiya dole ya baka notice na kwanaki, ya ce to ban man gidana. Amma me yasa a duniya ba wanda ya isa a ce mai garan da za a zo a ɗauki ransa? Annabawa kaɗai suke da wannan ikhtiyari. Yanzu wani zai iya tashi daga karatu a hanya a turo mala'ika a ce nan ake so a ɗauki ran shi. Saboda me? Saboda ba wanda ke biyan Allah ko sisi yake zauna a duniya. Ko akwai wanda ke biyan Allah wani abu? To tunda baka biyan komai, shi yasa baka isa a faɗa ma ba za a zo a ɗauki ranka za ga watan kaza ran a wallahi baka isa ba. To tunda ko kasan haka ne, in kana da hankali to dole za ka dinga makanka isti'idadi na mutuwa kafin lokacin da mutuwa za ta zo. Shi yasa akwai wanda Allah ya ara musu dama da ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum. Allah zai ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan. Saboda dama ta samu ba aiki da ta, mutum zai ce da Allah ina ma a mai jinkiri. Allah zai ce wala ba za mu ma kowace rai jinkiri ba idan ajalin ta ya riga ya zo. Wannan kenan. Sheikhul Islam bin Taymiyyah yana wata magana cikin Majmu'ul Fatawa, yana cewa fa innan nasa lam yatanaza'u fi anna aqibata adh-dhulmi wa khima. Mutane ba su yi wato jayayya ba cewa ƙarshen zalunci annoba ne, sannan wa aqibatul adli karima, ƙarshen adalci kuma karamci ne. Sai ya ce wa lihada yurwa, ya ce saboda wannan ne ake ruwaitowa ake cewa Allahu yansuru dawlatal adila, Allah yakan taimaki daula da ta assasu akan adalci. Sai ya ce wa in kanar kafira, ko da ku kafire ne kuwa. Wala yansuru dawlata zalima wa in kanat mu'mina. Daular da aka kafa ta ko da sunan imani aka kafa ta, ba yadda za a yi Allah ya taimake ta inda akan asasin zalunci aka gina ta. Wadda haka lokaci yayi, addini yana da tasiri a Najeriya, amma dai bai kamata masu addini su ci gaba da bari ana musu wasa da hankali ba da sunan addini don biyan buƙatar wasu mutane. Sai a dinga bi taka ɗanɗan a hankali. Ko kuwa kuma duka saɗin musulmi na yi, kirista na yi, duk wanda ke buƙatan ya biya wata buƙata sai ya shigo rigawa, sai ya shigo riga addini, sai ya biya buƙatarsa. Kuma ana bi sai ka samu asali ba addinin ba ne ajandarsa, wani abu ne daban. Ya fahimci cewa bai iya biyan buƙatar shi sai ya shiga rigarwa. To da kowane suna za a kafa gwamnati, in an gina ta akan asasin adalci, Allah zai taimake ta. Da duk sunan da za a gina gwamnati, idan asasin zalunci ne, wallahi ba yadda za Allah ya taimake ta. Wannan ita ce maganar da yake da aka yayi maganganu masu yawa, yake cewa umurin nasu tastaqimu fi dunya ma al'adli, al'amuran mutane a duniya takan tsayu tare da adalci, akthar mimma tastaqimu ma az-zulm fil huquqi, fiye da yadda za a ce wai ta tsaya tare da zalunci a cikin wato haƙoƙin mutane. Sai ya ce wa yuqalu, ana cewa ad-dunya tadumu ma al-adli wal kufri, duniya tana iya dawwama tare da kafirci da adalci, wala tadumu ma az-zulmi wal islam, amma ba za ta dawwama ba tare da zalunci da musulunci. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa. Sai ya ce fa idza uqima, ya sake faɗa cewa al-adlu nizamu kulli shay'in, fa idza uqima amru dini bil adli qamat wa in lam yakun sahibuha fil akhirati min khalaqi. Sai ya ce fa idza uqima amru dunya, idan aka tsayar da al'amarin duniya da adalci, sai yake cewa qamat, duniya za ta tsayu. Sai ya ce wa in lam yakun li sahibiha fil akhirati min khalaqi, ko da wanda ke shugabantar mutane bai da rabo a lahira, in aka tsayar da duniya da asasi na adalci, to duniya sai ta zauna lafiya. Sai ya ce wa mata lam taqum bil adli lan taqum, duk sanda duniya ba a tsayar da ita da adalci ba, ba za ta tsayu ba. Wa in kana li sahibiha min al imani ma yajzi bihi fil akhirah, ko da ku wanda zai shugabanci mutane yana da imanin da zai tsira a lahira, in asasin mulkin ba adalci ba ne, ya ce duniya ba za ta zauna ainihin wato lahiya ba. Yayi maganganu dogaye, yan uwa, ina la'akari da lokaci, bana so in wuce wasu lokuta. Kamar yadda na faɗa, ayoyin Ƙur'ani sun yi umarni cewa ai adalci. Dole ne malamai su dinga karanta wa shugabanni.
Wayannan ayoyin da kuma hadisan da suka ce ayi adalcin da kuma tahazirin da annabi dangane da abin da ya shafi zaluntar mutane. Allah ya ce wa annabi falidhalika faɗu wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin wa umirtu li a'dila bainakum. An umarce ni in yi adalci tsakaninku. Sannan za mu ga hatta wajen rubutu Allah ya umarni cewa ya adalci. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adli. Sannan wajen abin da ya shafi shaida, wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhad an tadilla ihdahuma fa tudhakkir ihdakum al-ukhra. Sannan wajen abin da ya shafi maganan saki da ya ce wa ashidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillah. Sannan Allah ya umarci wajen tsayar da hukunci tsakanin mutane da adalci, shine wato wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Magana ta kusa da ƙarshe, na ga ina damfarar awa ɗaya. Mizanin hissi wanda Allah ya sa da kuma mizani na ma'ana. Daga wannan ɓangaren ne aka samu magana Abdullahi bin Rawaha, ɗaya daga cikin mawaƙan Annabi Muhammad. Lokacin da Annabi ya aike shi, ya kurusu ala ahli Khaybar thimarahum wa zar'ahum. Da musulmi suka je Madina aka samu gonaki, akwai Yahudu dama tun a wancan lokacin suna da ilimin noma, sai aka ba su suke noma gonakin bisa ga yarjejeniya, in shekara ta yi to ga yadda za a yi. Fa'aradu, sai suka yi nufin su ɗauki rashawa su bashi, sai to za mu baka abu kaza, ka koma abin da muke so ka cewa Annabi amfanin gona bai kyau ba. Faƙali sai ya ce wallahi laqad ji'tukum min inda ahabbil khalqi ilayya, na zo muku daga wajen mafi soyuwan halitta gare ni. Sai ya ce wala antum abgadu ilayya min a'dadikum min alqidadati wal khanazir. Yace wallahi na fi kin ku fiye da yadda nake kin birai da aladu. Sai ya ce amma wa ma yahmiluni hubbi iyyahu wa bugdi lakum alla a'dila fikum. Yace wallahi da yadda nake san Annabi da yadda nake kin ku, san manzon Allah bai iya ɗaukar in ki muku adalci. Da suka faɗa haka, da ya faɗa haka sai suka ce masa biza qamatis samawati wal ard, da irin wannan adalcin ne Allah ya tsaye da sammai da ƙasai. Da haka za mu ga Allah da ya tashi ce mana was sama'a rafa'aha wa wada al mizan, ya ce Allah ta tsagau wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsirul mizan. Allah ya daga sama ya kawo ma'auni ya ajiye, ce kana mu ƙetare a cikin wannan ma'aunin. Sannan ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba, mun aiko manzanni da hujjoji da littafi. Allah ya ce muka saukar tare da annabawan akwai littafi, sannan wal mizana li yaquma an-nasu bil qist, dan mutane su tsayi dawa. Wannan ne yasa kaga Allah ya ce wailul likulli wa wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Bala'i ya tabbata ga waɗanda suke awon hatta wajen magana, in abu kai ya shafa kana so a cika maka, amma idan wani ne sai ka tauye. Allah ya ce wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, sai ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun. Masu irin wannan ɗabi'a ba sa tsammanin akwai ran da Allah zai tsayar da su ya tashe su, ba sa tsammani. To shi yasa za mu ga Allah da ya tashi sai ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wa la yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqar. Ku yi adalci, adalcin shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah. Sannan wani gurin ya ce wa idza qultum fa'adilu, idan za ku yi magana ku yi adalci, ko da wanda za ku yi magana a kansa yana da alaƙa da ku. Magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita, bana so karatun yi tsawo, tun da gashi ɗan uwa Malam Nura, ga Sayyidi Hamza a gefe, ga alƙali Malam Nafi'u. Abin da nake so in rufe da shi, maganar zalunci ita a ƙasar nan wannan a bayyana take, kuma har ya fara zama abin da Annabi Nuhu ya ce wala yalidu illa fajiran, ba wanda ake haihuwa sai fajiri, sai aka san haka. Saboda yanzu duk ma'aikatar da zaka je ka shiga aiki akan wannan asasin na zalunci aka gina ta. Jiya na yi magana a nan huɗu ba, na faɗa na ce ba tare da ayyana cewa ma'aikata kaza da ma'aikata kaza. Cikin satin nan Ina ganin ranar Alhamis washe gari zan tawo. Akwai wanda suka zo gurina suna so in neman musu wani aiki na post. Ba zan faɗa in ce section kaza ba ne. Sai suka ce min ga yaro nan, suka nuna shi, suka ce wallahi ya ji ya yi jarabawan kaza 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 ya ci, amma wanda ke ɗauka ya ce sai an ba shi ₦500,000. Kuma fa a kurtun fa ma'aikacin tsaro za a ɗauke shi ba. Kuma kunan duk wanda zai faɗa tsakani da Allah, tsakaninmu da Allah, wallahi nan wajen in da ka tashi wasu za su faɗa maka wasu sun tafi tirenin ɗin kuma sun ci, kuma an ce ba za a ɗauke su ba sai an ba da kuɗi. Ana yi ko ba yi? Ta irin in mutum ya je ya fito a kurtun jami'in tsaro a kowane ɓangare, ka je ka bincika nawa ne albashin shi. Eh, ban dai san nan garin Katsina ba, amma a garin Kaduna in na tafi wani gurin da daddare, in dai ƙarfe 1 na dare ya wuce daga inda zan taso komai nisansa, wallahi har in je gida bana cin karo da checkpoint na jami'an tsaro. Kowa ya watsi, ba sai da hali ba. Shi yasa ni in na haɗu da su a hanya wani lokaci, in zan bar gari, daga inda na yi shirin barin gari, kuɗi nake ajiye a motata. Din da na haɗu da su ba sai sun tambaye ni ba, zan ba su. Saboda me? Ga uniform ya ɗau zafi, ga ba albashi. Ko kuwa a wannan ana iya turo wani ya zo yana wannan aikin, allowance ɗin da ya kamata a bashi wani ya riƙe. Haka ne cikin yankunan nan, ba zan faɗi kowane yanki ba ne, da ina magana tsaron na akwai wanda ya turo min jami'in tsaro ne, ya ce an turo su su zo su yi aiki, yau watan suka za a gurin, tun da suka zo su ɗaya aka ba su ₦20,000, kuma an turo su aikin tsaro. Akwai wanda ya turo min cikin wanda suke aikin tsaro a nan yankin, ya ce min sun ɗauki adadin lokaci kaza a gurin. Ya ce wayannan 'yan bandit ɗin da ake rigima da su, ya ce wallahi akwai lokacin da suka turo musu da kuɗi da matansu suka aiko, suka ce gashi na aje aka kai musu da kuɗi da kayan abinci, saboda sun fahimci suna cikin matsala. Eh, wallahi su suka aika musu. Kai ba ka ganin wata bindigar ta wani jami'an tsaron igiyar guga da ita za a ɗaure rata? Ya za a yi tsaro a haka? Abin da ya kamata a tsare mutane ne shi wani shi kaɗai ya kwashe. Yanzu kuna ji kwanan nan fa ana maganan mutum ɗaya, court martial na soja sun kai shi, ya kwashi kuɗi sama da tiriliyan 1 shi kaɗai. Ya za a yi? Shi ne ya ce min to wallahi dai ba su karɓa ba saboda jin nauyi, amma kawai ya ce daga ƙarshe gargaɗin da suka musu, suka ce su fita harkar su, ba ta su suke ba, kasa shiga harkar su. Ya ce kuma wallahi muna ji muna kallo. Ya ce ba ta su muke ba. Ya ce don abin da ke hannunmu na kamun in rigima ta taso, ba wai mu kare wani muke ba, ya za mu kare kanmu? To don Allah ya za a tsaro? Me ya haifar da wannan? Zalunci ne ya haifar da shi. Zalunci ne yasa kaga hatta tsaron ma da ya kamata a samu. Yanzu Obasanjo duk da nashi matsalolin a wancan lokacin, duk kusan bayan wata 6 akan yi rukurutun kusan kowane ɓangare, ana ɗaukan matasa a saka su a aiki. Yanzu bai kamata a ce an ci gaba gabaki ɗaya tattara ƙasar. Je ka bincika ka gani a ƙasar da take da population na sama da mutum miliyan 200, nawa da take shi jami'an tsaro, tattara su duka tsakanin custom da immigration da ɗan sanda da su da sojan na sama da na ƙasa da na ruwa da na DSS, ka je ka tattara duka. In ka tattara, wallahi tallahi, bari maka ta babban mahaukaci, na rantse da Allah, in ka tattara duk post ɗin da ake da shi a Najeriya, wallahi ba su kai miliyan 3 ba. Nawa na faɗa? Ba su kai miliyan 3 ba. Tattara su. Na ɗiba da yawa ko? Eh? Eh? A'a, wai kada a ce na abin nan na taƙaita ku. To a ƙasar da ake da population na sama da mutum miliyan 200 wanda za su yi aikin kare al'ummar ƙasar, Mu dawo miliyan 2. Na tabbatar dai har yanzu ba su kai haka ba adadin. Eh, to kuma shine za a zo ana me ya ba kuɗin da za a ɗauki mutane aiki a ƙasan ne, adadin da yana iya kare 'yan ƙasa ko babu? Me yasa ba a yi? Zalunci ne haifar da haka, shi yasa ba a yi. Saboda haka dole sai an bi a hankali. To in ka dawo fa ka kalli rayuwar, kusan haka ake tafiya. Wannan fa ɓangare ɗaya ne in ka ɗauka ka ba da misali a kan shi. Haka zalunci ya zo ya mamaye. To duk a gama a je a dawo, mu abin da za mu faɗa, maganar ba ta mu wasu daɗi, kuma haka maganar take, ko ta maka daɗi ko Allah ya sa kar ta maka daɗi. Wallahi shugabanni, babu yadda za a yi ƙasa ta zauna lafiya, wallahi sai an gina asasin ƙasan akan adalci sannan za ta zauna lafiya. Duk a gama gewaye-gewaye, na je Saudiya, da Allah a hasashen da ake da shi, da Najeriya da Saudiya wace ƙasa ce ta ba arziki? Eh? Ba wanda zai hana. Kowa ya san akwai ababe na albarkatu da arziki da Allah ya yi wannan ƙasa tare da addu'ar Annabi Ibrahim a garin Makka, wanda babu shi kuma a Makka. Haka ne? Na bar garin Madina na tafi Badar. Kilomita 200 ne zuwa da dawowa 400. Duk wanda ya san ƙauyukansu zai gani. Za ka ga ɗan ƙaramin ƙauye, akwai titi, akwai makaranta, akwai police station da fire service. Sannan sai aka kalli tun da mutanen ƙauye ne, in za a sa malamai su karantar da su, lokacin da ya dace da su ake sa. In gari ya waye, kowa in zai tafi kiwo ko gona ba su da lokaci, in sai bayan azahar za a zuwa musu karatu. Kayan ba su da lokaci ma da rana ga baki ɗaya, sai da daddare. Wallahi malaman gwamnati da daddare za su zo su karantar da su. Dan dai ana ganin cewa suna da haƙƙin fata kowane hali, dan mutanen ƙauye ne, bai cancanta a yi watsi da su ba, sai an ba su ilimi. Dawo nan ƙasar ka gani, haka ka abin yake? Eh, ai na faɗa a nan gurin. Harkar ilimi ta lalace. Shi wannan da ya zo ya rufe boda, ai mun ta magana mun ce abu uku ya kamata a rufe. Idan an rufe boda don inganta abincin gida, to a rufe boda akan harkar ilimi, sannan a rufe boda akan harkar lafiya. Ko kuwa? In aka rufe boda akan harkar lafiya, duk wanda bai da lafiya ka a bar shi ya fita wajen ƙasar, ya zauna a mutu da shi. Dan Allah za a gyara asibitocin gida ko ba za a gyara ba? In aka rufe boda kan harkar ilimi, aka ce kada ɗan kowa ya sake fita, ‘ya'yansu da mutanen ƙasar a makarantu ɗaya za a haɗu, don Allah za su bari makarantun ƙasar su zama haka? Amma lokacin da ya zama sai a hankali. Yanzu cikin abin da muka saɗa za a fejin mu da safe, wata El Hikaya ya je ya ɗauko rahoto fa a bakin titi, ya zo ya garin kwano an sa da ciyawa a nan, wai aji wajen huɗu ne, da firamare 1 da 2 da 3 da 4, ɗalibai sun zauna a ƙasa, malamin yana karatu. Yanzu galibi ka koma makarantun da aka gama, wata makaranta in ka je ka ganta aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha, kaga malami yana zaune akan windo, shine ya samu gurin zama ta bakin windo, ɗalibai a ƙasa suke. Haka ba me ya haifar da wannan? Zalunci ne haifar da ita. Eh, ka tafi asibitoci ka ga abin da ke faruwa yanzu. Eh, akwai wani, ba zan kira sunansa ba, kuma wallahi sai da ya kai harkar professor a harkar lafiya a Najeriya. Matarsa ba ta da lafiya. Da ba ta da lafiya aka kasa gane ciwon da ke damunta, sai ya je ɗauko farfesu ‘yan uwansa guda biyu. Wallahi malam, aka zo ana bincike akan me ke damunta, sai da aka rubuta littafi shafi 370 da wani abu. Eh? Daga ƙarshe dai ba a gano me ke damunta ba, aka ce to yanzu a yi Indiya. Ya ce min wallahi suna zuwa a Indiya da kai ta ƙasa da awa 3, a cikin fallon takarda ɗaya aka ce ga abin da ke damunta. Amma nan an haɗa farfesu guda uku Sun rubuta littafi ya kai shafi 300 da wani abu, wai duk bincike ake akan ta ita kaɗai. Da ya dawo ya bani labari, ya ce wai me ke damun ƙasar nan ne? Akwai ƙarancin kayan aiki ne ko ƙwarewa ne babu? Ya ce wallahi duka akwai, ba kayan aikin, ba me, ba ƙwarewa. Wadda haka kuma ga yaudara ta riga ta mamaye rayuwarmu. Kuma har malaman addini so suke su zama haka. Malami yanzu in ba zuwa za ka yi ba ka yabe shi saboda yana wani shugaba, ka kamba ma shi abin da bai yi ba ka ce ya yi, to ba za ku zauna lafiya da shi ba. A'a, malamai ya kamata sani amanar annabta suka ɗauka. Na rantse da Allah, kada wani mutum ya tsaya a gaban ka ya maka kwarjinin da za ka kasa faɗa mai gaskiya. Daga lokacin da ka fahimci waye Allah, za ku zauna lafiya. Saboda haka mu muna faɗa, wannan rigimar taku da kuke gani ta nan jihar, ta tsaro da ta damu mutane da ragowar jihohin da duk a gama zagaye-zagayen, ina rantse muku da girman Allah, ko shekara nawa za a yi ana ƙoƙarin warware matsalar nan, wallahi in dai ba akan asasin adalci aka dawo ba, wallahi matsalar ba za ta warware ba. Kuma duk wanda ya ce maka yana da wata hanya a gina abu akan zalunci kuma a ce su ya warwaru, to mu je ga mu nan gashi, ko ba ni da rai ku kiyaye, tarihi zai kiyaye. Muddin ba kan asasin adalci aka dawo ba, aka ɗora abubuwa inda ya kamata a ɗora su, wallahi gobe ma kana yin wata sabuwar fitinar ta ɓulla wacce babu ita. Kuma me ya asasinta? Zalunci shine asasinta. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A yi haƙuri, na haura awa 1 har da minti 5. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah madaukakin sarki ya fi mana. Abu na ƙarshe, akwai mutanen da suka cancanta mai musu godiya. Akwai Alhaji Muhammad Usman Sarki, wanda ga baki ɗaya program ɗin da su Malam Nura suke na almu'ashara a shekara, banda guri da yake bayarwa a hall ɗin shi ake, ba biyan kuɗi ake ba. Malam Usman Muhammad Usman Sarki, in banda yanayi na tsaro, wallahi guri ya gina sukutun, mai ake cewa estate ake cewa ne, estate guda ya gina. Wallahi malam, ba don kuma kawai sai don saukar malamai wanda za su shigo jihar Katsina don hidimtawa addini. Amma wani lokaci matsalar tsaro ta sa da yake gurin karka je can a dafe ka, kai babu jimin sa ba, zo ana ta ciniki miliyan 10, miliyan 15, kana ji kana kallo, dole ka kauce ma gurin. To wallahi yayi ƙoƙari, guri ne aka gina ba ɓangare ɗaya ba, bangarori da yawa kawai dan saukar malamai. So Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai Alhaji Dukku Dahiru Mangal, shi ma yana daga cikin waɗanda duk sanda zan shigo gari da an yi magana akwai guraren da aka gina na saukar baƙi nasu. To muna musu godiya, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka, Allah ya buɗe musu hanyar arziki fiye da yadda suke neman arzikin. Sannan akwai wato ƙungiyar Izala JIBWIS ta jihar Katsina, tun daga shugabanta Sheikh Malam Yakubu Musa Sautu Sunna, Allah ya ƙare shi da lafiya, da shugaban majalisar malamai wato Dr. Nasir Abdulrahman Funtuwa, wanda da mazaunin Kaduna ne, muna can tare da shi daga baya faman kanar hijratuhu ila Allah wa rasuli, sai hijira ya dawo nan shi ma. To haka nan kwamitin wannan masallaci na Usman bin Affan, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi ta yadda kuka sharrafa mu wajen hawa wannan mumbari. Wallahi nas'alu an yusharrifa manzilatakum fid dunya wal akhirah. Sannan sai shi dan uwa Malam Nura As-Salafi, wanda aboki ne, ko kun ji ya ce muku malamin mu, to kawai tawadu ne irin na malamai. Malam Nura, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Sannan ga shi Malam Hamza a gefe, ga Malam Alƙali mai shari'a, Allah ya taimake ka ranka daɗe, ga kuma Malam Bahaushe. Haka nan yan uwa wanda suka halatto, muna muku fatan alkhairi. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gari ya waye ga waɗanda ba su da mata kenan.
To Allah ya saka da alkhairi. A lokaci yayi da wani ɗan uwa ya yi wata tambaya mai matuƙar muhimmanci, kuma ni ma ina son ansa tambayar sosai. Ina jin ita kaɗai za a ansa, sai mu ba Malam Nura ya aika saƙon da zai aika. Shine shi ya ce, dan Allah, Allah ya saka maka da aljanna malam. To ya aka kare da shari'a mai tinkiya 99 da mai guda ɗaya? Ce bai ji inda aka kwana ba.
Yana roƙon ya ji da Allah inda aka kwana.
To ai ina ganin a siyakin kissar ya kamata ka fahimci yadda aka ƙare. Wayannan malamai sun ce ba mutane bane, mala'iku ne Allah ya ciro Annabi Dawuda dan ya jarrabe shi da su a matsayinsa na shugaba. In mutane guda biyu rigima ta haɗa suka kawo maka ƙara, to in ka ji na ɗaya ka ji na ɗaya. Shi yasa kaga da aka gama kisar Allah sai ya ce wa zanna Dawudu. To lokacin Annabi Dawuda ya tabbatar da cewa annama fatannahu, abin da ya faru to jarraba shi muka a matsayinsa na shugaba, shine abin da kissar take so. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ya ji hayaniya ta bayan gida, sai ya fita, sai ga mutane guda biyu ne suke rigima. Sai ya tsaya ya saurare su, ya ji wannan ya ji wannan. Da ya gama daga ƙarshe sai ce inna ma ana basharu, ni mutum ne, wa innakum taktasimuna ilayya, kuma kukan iya gaddama da rikici akan wani abu ku taso ku zo gurina. Sai ya ce wala Allah ba mamaki sai ya zamanto alhana bi hujjati, ya zamanto ɗayanku shi yake da hujja akan rigiman amma ɗaya ya fi baki. Ana iya samu haka ko ba samu? Sai manzon Allah ya ce to faman qadaitu lahu bi haqqi akihi, sanda duk kuka zo da matsala na saurari kowa, na yi tsammanin wane shi ke da gaskiya, alhalin shi ne bai da gaskiya, saboda daɗin bakinsa na ɗauki haƙƙin wani na bashi. Sai manzon Allah ya ce wallahi mutum ya sani garwashin jahannama ya karɓa. Haka manzon Allah ya faɗa. To kun ga shi annabi a wancan lokacin ba yadda za a yi Allah subhanahu wata'ala yana sane ya bar annabi ya ɗauki haƙƙin wani ya ba wani. Inda wannan abin zai faru a zo gaban manzon Allah, Allah ba zai bari ba sai an saukar da wahayi. Tunda inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah, ayu wajen guda 13 Allah ya saukar da su akan haƙƙin wani mutum wanda ba musulmi ba, dan a kare haƙƙin shi. Shi yasa Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'ina khasima, kada ka zamanto kai husuma dan kare haƙƙin mutumin da yake maha'inci ne. To wannan ba zai, amma kun ga yanzu a kotu ga alƙalan da ba wahayi ake musu ba, yana iya faruwa ko bai iya faruwa? Yana iya faruwa. Don alƙali ya hukunci ga fuskar da ya bayyana gare shi nan shine gaskiya, ba son zuciya bane, ko an je lahira Allah ba zai kama shi ba. Amma kai da ka karɓi haƙƙin mutane ka ci, to ka sani wallahi tallahi kaka ga kaman ka ci, wallahi ka karɓi ta babbar ka ci. Mu dai a nan ban sani ba, a wasu guraren ana yi. Kaga kana da gida, a je a haɗo da masu harkar filaye na gidaje a gwamnatance, shi ya mallaki gurin shekara 20, sai a je a yi mai takardu na shekara 30. Sai rigima ta taso kaiya kaiya, sai a tafi kotu. Kai ka zo da takardu ka ce gidanka ne, gashi shekara 20 da mallaka gurin. Da Allah idan aka zo alƙali wancan ya mallaka shekara 30 ne ya wuce, wa ya riga mallaka gurin? Kaga mai shekara 30. Don alƙali hukunci gwargwadon abin da ya gani wanda ya bayyana gare shi, aka je lahira. Kai da ka bi hanyar rashin gaskiya ka karɓi kayan mutane ka ci, wala kai ka ci makanka bala'i. Saboda haka kissar da ke ciki ita ce wannan, cewa ba yadda za a yi kana shugaba rigima ta faru tsakanin ɓangarori guda biyu, ta akwai buƙatar kowa sai ka ji nashi, daga nan ne za ka iya fitar da me ya faru, sannan sai ka fitar da hukunci. Kuma gurin hukuncin ba a buƙatar son zuciya, wanda gaskiyarsa ta bayyana ko ba addinin kuɗi da shi ba, to tabbatar da gaskiyar. Wanda rashin gaskiyar ya bayyana ko addinin kuɗi da shi, ajiye maganan addini ba ita ake ba. Wanda gaskiyarsa ta bayyana ko da a ce famulinku da famulinsa akwai rikici, yanzu ɗan famulinku ne ya tsokana, tabbatar da cewa shi ne bai da gaskiya, wancan shi yake da gaskiya. Kaga ba wanda zai iya wannan sai namijin gaske, wanda Allah ya nuna wa annabi Dawud. Shi yasa yake wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. Allah kuma ya raba mu da son zuciya. Ka'ida guda ɗaya Allah ya kawo ga mammiya, ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ke jin tsoron tsayawa gaban Allah bai so su ruƙuma rigima.
Allah ya saka da alkhairi. A bilhaƙiƙa tsawon lokaci da ake lakcoci a wannan masallaci mai albarka da wannan gari, an daɗe ba a cika irin haka ba. Wannan ya nuna wannan taron taro ne na Allah kai tsaye. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda muka zauna wurin nan Allah ya haɗa mu cikin aljanna. Amma yadda muke nan gaba Allah ya samu mu tsaya gaba, kowa inda yake Allah ya bashi nan a can ciki in Allah ya kai mu. Ko dai akwai wa'anda suke son gaba gaba, kitamuhu misik wa fi zalika Falyatanafasul mutanafisuna. Na san dan uwa Malam Nura yana cikin littafin nan na Minhaj Muslim a babin sulhu, yayi karatu mai tsawo, kuma jiya ma ya ja hankali kan wannan, amma dai yau na san zai ɗan yi taliki na 'yan mintoci matsayin shi na babban mai masaukin baki na malam bisa munasabar ƙungiyar wayar da kai gyara zamantakewa aure da shi malam yake shugabanta ta Almu'ashara. Za mu ba malam dama. Daga nan akwai shugaban majalisar malamai na Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna, Imam Salu Alhassan, da zai yi jawabin godiya, sai a rufe da addu'a saboda yanayin lokaci. Darasi ɗaya da za mu ƙara koya daga cikin rayuwar malam shine duk inda aka je karatu sai ka ji malam ko da bai ci lokaci ba sai ya ce da Allah ya haƙuri ya ɗan ci lokaci, kuma bai ma ci lokacin ba. Wanda wannan yana cikin ƙasƙantar da kai da ƙoƙarin gyara yanayin al'umma da duba maslahar su. Wannan yana taimaka ma duk iya abin da za mu yi. Dama abin da yasa ake koyi da mutane na ƙwarai shine ƙoƙarin kamanta daidai idan an yi daidai. Inda muka ga mun yi kuskure kuma sai mu gyara gaba ki ɗaya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ngata malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan godiya ta musamman ga babban malaminmu Ashek Musa Yusuf Asadu Sunna, babban baƙonmu da ya shigo wannan gari mai albarka tun daga jihar Kaduna domin ya shigo wannan jiha ta Katsina ɗakin kara, ya gabatar da wa'azoji na addinin musulunci da kuma gabatar da kasida ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu ta wato Al-Mu'ashara Marriage Guidance and Counseling Foundation, ƙungiyar wayar da kai da kuma gyara zamantakewa aure ta jihar Katsina. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ni malam bana ce abokina ba ne ba, kamar yadda ya faɗa, malam malamina ne, kuma kullum idan yana karatu abin da yake tuna mani Sheikh Jafar Mahmud Adam, saboda yadda malam ke tsage gaskiya da yadda yake ruwan ayoyin Alkur'ani. Bambanta shekaru a baya lokacin da malam Jafar ya rasu, Allah ta'ala ya masa rahama, ana sanya tafsirin shi Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna a jihar Kano da wasu ma jihohi, a ko da dama waɗanda sun ɗauka ma tafsirin malam Jafar ne, saboda yadda malam yake tafsiri da istishhadi da ayoyin Alƙur'ani. Wannan yana nuna yadda Allah ya yi wa malam wato ido ƙware da gaske game da nassin Alƙur'ani. Kamar yadda babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake faɗa cewa wata rana da ya zanna karatu a gaban babban malami a Sheikh Muhammad Aminu Shankiti, ya ce yadda wannan babban malami yake ruwan Alƙur'ani da nassoshi, ba abin da yake tuno mai illa Ibn Taymiyyah. To ko manyan malamai da in suna karatu kana saurare, to za su dinga tuna ma wasu manyan malamai da aka yi a duniya. Allah ta'ala ya saka masu da alkhairi. A gulguje, a ɗan abin da zan ta'aliki a kansa wanda malam ya bayyana, al'amari na adalci. Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Allah ya ɗora muku amana, amma ku ne kuka ɗauko ta. Domin Allah ta'ala ya bayyana, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ta'ala ya ce mun bijiro da amana ga sammai da ƙasa da duwatsu, amma dukkaninsu sun ji tsoro, ba su iya ɗauka amana. Ɗan adam tunkan a ce kaifa kawai sai ce mu a ba mu muna iyawa. Allah ya ce lalle ɗan adam ya zamo mai zaluntar kansa ne, kuma yana da rashin sanin ƙarshen lamari. Jama'a da yawa suna son su yi mulki, suna son shugabanci, suna son jagoranci, amma ba su san irin bala'in da ke ciki ba, da irin girman amana Da tambayoyin da Allah zai masu ba. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, hadisin ya inganta, yana cikin silsila sahiha na Malam Albani, ya ce ma'ana fa ni'mal murdi'a wa bi'satil Fatima, wato madalla da mai shayarwa, ma'ana jin daɗi da morewa in kana bisa mulki, amma tir da abin da zai biyo baya bayan mulkin ya ƙare. In kana mulki, giyan mulki, kai ke da kaza, kai ke da kaza, sai yadda ka ce a yi, to da dama alkhairai da mutanen kirki kana ture su gefe ɗaya, kana jin daɗi, kana fantamawa. A ta abin da malam ya bayyana na hotuna da shugabanni ke taddawa, wallahi galibinsu ba su la'akari da shi. Wane ya yi mulki shekara kaza zuwa kaza, ya sauka, wane ya hau kaza zuwa kaza, yanzu an zo kaina. In ya hau duk kallonsa yake matsayin labari. Giyan mulki kawai, yana jin daɗi, yana abin da ya ga dama, sai ran da ya sauka sannan zai kama nadama. Ko shi wancan bawan Allah ba ya ambaci cewa ya yi nadama ba? Ya ce ya yi nadama, akwai abubuwan da ya soye ma arewa, akwai abubuwan da ya soye kaza bai yi ba. Wani bawan Allah ne. Amma sadda yana kan mulkin, wace irin shawara ke ba a bashi ba? Kai ba haushe shaida ne. Ba irin shawarar da ba a tura mai ba. Dattawa sun je, sarakuna sun yi magana, 'yan siyasa sun yi, malamai sun yi, duk yadda za a yi an yi, amma bai ɗaukar shawara, bai aiki da shawara a galibi. Sai yanzu damar ta ƙare yake ambata cewa ya nadama kaza, ya aka bai yi kaza ba. Wannan shi ake gudu ga shugabannin yanzu, kad damar ta kuci. Ya zo hadisin Bukhari, Abu Dharrin Allah ƙara mashi yarda, ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ala tasta'miluni? Ya manzon Allah, ba za ka ɗora ni shugabanci ba? Ka ɗora wani, ka ba wani. Ya ce sai da manzon Allah ya dafa ka faɗa ta, ya ce ya Aba Dharrin, innaka da'ifun wa innaha amana. Ya kai Abu Zarrin, kana da rauni. Sahabin manzon Allah ne wa, amma yana da rauni ɓangaren shugabanci, wannan kuma amana ce. Wa innaha khizyun wa nadama yawmal qiyama, taɓewa ce da nadama ran ƙiyama, sai dai wanda ya riƙe ta da haƙƙinta ya kuma yi adalci, shine kaɗai zai zama cewa a gaban Allah ya fita lafiya. Ga alƙalai nan gurin, ai mai magana jari ya ce alƙudatu salasa ko nasi ne ɗauko, ya ce ƙaliyani ƙaliyani fin nari wa wahidin fil janna. Alƙalai guda uku ne, biyu na wuta, ɗaya na aljanna. Alƙalin da ya san daidai, yi aiki da daidai, adalci kenan, shine ɗan aljanna. Wanda ya sani ya taki, azzalimi, yana wuta. Wanda jahili ne haka yake shugabancin kuma yana wuta. Saboda mai girman sha'ani na amana, wanda yake alƙali ran kiyama zai nadama in bai adalci ba, da ko mutane biyu bai alƙalanci ba, saboda girman sha'anin jagoranci. Amma yau mutane neman kujerar mulki suke da tsiya ta kowace hanya, da kuɗi, da ƙarya, da sharri, da alfarma, sai sun samu mukamai. Abu mai haɗari da ya kamata a neme ka kana gudu, amma mutane a yau suke nema. Shi sa nake cewa wai duk mai cewa a tausaya ma shugabanni ba da irin wannan ba. Mutumin da shi ya jawo ma kanshi amanai, ya kashe kuɗi, ya biya cin hanci, ya saya hukuma kaza da hukuma kaza da ƙarhin tuwo ya zo wurin, kuma ka ce a tausaya mai da amane. Shi ya ɗauko ta da gangan da ƙarfin tuwo, kuma ya zo ba wai don yi adalcin ba, ya taimaki al'umma ba. A ya zo ya gyara miyan shi, ya gyara tuwon shi, ya gyara ma wa'anda yake so ya gyara mawa. To shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wannan ƙasa ta Najeriya, mutane miliyan 200 da wani abu, Tun 2010 rabon da a ƙidanya amma gane haƙiƙanin yawan 'yan Najeriya. Hasashe da nawa ne? Da shidda ma kun ji. La ilaha illallah. An kusa kulle shekara 20. Ashe tun 2006 rabon da a ƙidanya duk wannan abin wa hasashe ma ake yi. Miliyan 200 da miliyan 200 da alƙalin man haƙiƙani babu su. Ka shugabanci irin waɗannan mutanen, wace irin tambaya ce ba za ka ansa ba? Abin da ake so shugabanni su ji tsoron Allah, tsare ma al'umma abu guda biyar, dama su ne maƙasudin shari'a. A tsare ma al'umma rayuwa, amana ne kan dukkan shugaba ya tsare ma al'umma rayuwa. Amma ku lura, shugabanni galibi kansu suke ba tsaro da kariya. Al'umma fa ayyuhan nasu ba su da kariya. Gidajen masu kuɗi jami'an tsaro ke tsaron su, gidajen talakawa firi suke. Duk inda za ka wani wuri, motar kasuwa, bus mutum 17 ciki, amma ba jami'in tsaro gaba, babu a baya. Amma mutum guda zai te wani gari, convoy mota nawa ce ana tsaronsa, shine mutum. Mu ko ba mu samun wannan tsaron yadda ya kamata. Umar ɗan Khattab saboda adalcin da ya yi, har yana bacci wajen gari a cikin yashi. Wani ya zo ya tada shi yana tambaye shi, ina sarkin musulmi, na zo da ƙara. Ya ce ai ni ne. To sai ga babu askarawa, babu wani jami'an tsaro, sai ce kai talaka, ana magana, ka gaya mani wane ne sarkinku. Sai ya ce to in baka yadda ba, shiga cikin gari ka tambaya. Da ya je ya tambaya, Umar yake nema, sarkin musulmi. Sai aka ce wajen gari baka ga wani dattijo ba mai kama kaza, mai kama kaza? Ya ce ya gan shi. Aka ce ai shi ne. Shi kan sai da ya mamaki. Hakamta, adalta, fanimta, aminta wa nimta, wasiƙal bal. Kai shugabanci, kai hukunci, kai adalci, ka samu aminci, kai bacci da saleba. Duk mutumin da ya shugabanci bisa adalci zai zanna lahiya da al'umma. Haka dukiyar mutane a tsare musu, haka nan addinin mutane a tsare musu, haka nan hankulan mutane a tsare musu, haka nan kuma tsatso da mutunci na al'umma a tsare musu. Wannan abin guda biyar shi ake buƙatar shugaba ya tsare ma al'ummar shi. Amana ne ka ɗauka, ka tsare masu wannan. Daka shugabanni, ku ji tsoron Allah, muna maku nasiha, Allah zai tambaye ku. Bayan wannan rayuwai akwai wata rayuwa bayan wannan da kowa zai zo ya tadda Allah, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Ranar da mutane za su tsaya gaban Allah ubangijin talikai su ansa jawabi. Malam ya faɗa yanzu, Najeriya ana aiki da constitution kuma ana demokaradiyya. Shi sa ni nike bambantawa tsakanin siyasa da demokaradiyya, domin siyasa na ɗaukar ɓangare na biyu mai ma'ana mai kyau, irin jagorancin musulunci. Kamar da mai ishiriniya ya ce wurin yaban annabi, wasasa bi za khalkhal linan wa shiddatan. Annabi ya jagoranci mutane, wani wurin ya taushi inda ake buƙata a yi taushi, wani wurin kuma ya tsawwala ana buƙata a tsawwala. Dama haka ake so. Shugaba ba shine mai kaihi ɗaya ba, wanda iya jagoranci shine mai cizawa ya hura, inda za a tausasa a tausasa, inda za a tsawwala a tsawwala. To wannan shine shugaba. Amma an ka zama taushi duka akwai matsala, tsanani duka akwai matsala. To manzon Allah shine jagora. Imam al-Bukhari a Kitabul Anbiya ya ambata hadisi ingantacce, kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Bani Isra'ila annabawan su ke masa jagoranci. To yanzu galibi suwa ke jagorantar mu? Ba masu ilimi ba ne na addini. Shugaba za a yi mulki mutane a ƙasa, a jiha, bai iya kawo Fatiha, bai iya kawo Fatiha, bai san wani hadisi ɗaya tsayayye ba, bai iya faɗin wani hukunci na addini tsayayye, kuma shi ke jagorantar duk Najeriya.
Ba dole a ga tambele ba, ba dole a ga matsala ba. Yanzu a Katsina ko ji a garin Mashi, malam ya yi kira, ya kamata jihar Katsina ta yi koyi da jihar Kano a gina hizba. A gina hizba a Katsina. Shekara 8 kenan malam, tun farkon hawan Masari malamai ke tunatarwa a kafa hizba. Akwai hizban nan, amma ta zama formally a dokar gwamnati an ƙi a ƙaddamar da ita. Aka yi ta kira shekara 8 har yau ba a hizba ba. Amma a cikin wannan shekaru 8 ɗan lokaci ƙalilan aka yi KASAROTA. KASAROTA dandana aka yi ta, tana aiki game da an san revenue ne, hanyoyin hanya, akwai BIO, akwai Road Safety. Su KASAROTA sun ƙara shiga aikinsu, an ƙara zama guda uku. Mi ke ba mu da shi mai kula da aiki na hukuma, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, hizba. Abar BIO sun isa da Road Safety. Mamadin ƙara wata hukuma irin wannan daɗi bisa daɗi, abin da ya kamata a zo ai abin da babu shi, a assasa hukumar hizba. Yanzu ga Kano na ana tsarkake ta. Kwanan baya Malam Daurawa, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ƙona tirela ko irin tantebur ta giya, an zo an juye su, an tattake su, an zubar da su ta miliyoyin kuɗi, ana tsabtace jihar Kano. Kwanan nan kaɗan an bi gidaje inda ake baɗala, an kamo mata da suke fitsara. Satin nan an kira 'yan fim, an zanna da su a tsabtace wannan al'amarin. Shi ake buƙata. Malami sai ya shekara 10 yana wa'azi, wani abin bai gyaru ba, amma da hukuma ta sanya hizba rana guda, in baka jin aya ka ji kulki. Duk wanda bai ji aya ba to zai ji kulki. Hizba ta damƙo ka, a ɗaure ka, a hukunta ka, za ka bari in baka jin aya. Wallahi garin Katsina da za a ƙaddamar da hizba, za mu garin ya ƙara tsarki, garin ya ƙara kyawu, an zanna lafiya. Hukuma ce mai albarka, ya kamata a ƙaddamar da ita. A ƙarshe, dangane da al'amarin adalci, akwai wurare da yawa na sha'anin rayuwa da ƙasa, ko ana sa siyasa, ko ana sa ƙarya da yaudara, wa'annan ɓangarori ya kamata a tsarkake su. Daga ciki akwai security. Harkar tsaro ba ta son siyasa, ba ta son ƙarya da yaudara. Tsaro ana son tsantsar gaskiya da adalci. Na biyu, ɓangaren kiwon lafiya. Ɓangaren kiwon lafiya ba a sa siyasa ko ƙarya da yaudara da cin amana. Kiwon lafiya yana son gaskiya da adalci. Na uku, ɓangaren ilimi. Ilimi yana buƙatar gaskiya da adalci, ba yaudara, ba murɗa-murɗa da siyasa da cin kuɗin mutane da ƙarya, a yi gaskiya da gaskiya. To aƙalla wannan abin guda uku a ce a Najeriya an kamanta su yadda ya kamata. A majalisar tafsiri da muke yi a nan, na faɗa na ce ƙasashen Amerika su ne iyayen demokuraɗiyya a duniya. Da yake a Amerika ana kula da demokuraɗiyyar gwargwado, arna ne amma suna kamanta adalcin demokuraɗiyya, ana zaman lafiya. Kowa na cin abinci mai kyau, sutura mai kyau, mazauni, ilimi, kiwon lafiya. Akwai wani ƙanin mu a makaranta ba yake da mu da yawa a islamiyya, da ya karatu digiri yana a ABU akan mathematics, yana gama ya ce America, can yi masters, yana cikin yi aka ba shi koyawa primary school. Da wannan yanzu ya gama PhD ɗin shi. Kwanakin bayanan ya zo zai yi bikin auren farko, ana nan ana bikin shi, aka aiko an ba shi professorship. Professor, yana ƙaramin yaro a arewa wanda ya zama professor. Ran nan sai gashi ya turo ma a waya, malamin firamare da mota dan kwaleliya cikin leda tana ta haka. Ya ce man aiki yake, amma abin da ake biyan shi a firamare ya yi namu linkin balinki. Komi a firamare yake koya ma yara. An yi adalci. Yanzu malamin firamare nawa ne albashin shi? Malamin sakandare nawa ne albashin shi?
Sauran ma'aikatu nawa ne albashinsu? Amma su 'yan siyasa nawa ake biya? Ko je na faɗa garin Mashi, ɗan majalisar tarayya na an san miliyan 10 duk watan duniya, sanata miliyan 20 da wani abu duk watan duniya. Profesa ha, akwai wani profesa ya karantar da mu, na ya huɗu ba Juma'a, ya ce man malam, profesa a Najeriya ya ce sai ya jima yana lakcarin, ya ƙoji gashin shi da ke nan ya cinye ya da tsakiyar kai, zai kai 450. Kuɗin albashin shi 450,000. Ya ce ba kowane profesa ba, ni ina gaya ma profesa ne ina lakcarin yanzu, sai ya jima gashin ya cinye ya da tsakiyar kai saboda karatu da research, sannan zai kai 450,000. Yanzu yaro mai diploma, yaro mai sakandare yana cin zaɓe ya haye kujera, a sai mai mota ta miliyan 150 to da 60, a bashi allowances, albashi mai kyau. Ina profesan da ya koya min? Ina malamin firamaren da ya koya min? Wannan shine adalci? Su kaɗai ne mutane? Al'umma na aiki wata guda ana ba mutum 45,000. Kwanda ma nan jihawa Najeriya, jihar Katsina na cikin abin da muke gode ma Allah. Sannan shugabanninta nan ɓangaren sun gyara albashi, ƙarancin albashin na akwai shi na 30,000. To Zamfara mutum na an san naira 18,000. Eh, a Maiduguri ne ko ina aka ce ana an san nawa? Wasu garuruwa 10,000 shi ne ƙarancin albashi. Ya za a yi magidanci raye da haka? Bari in kulle mana da wata kissa guda biyu, ɗaya a Najeriya, ɗaya ƙasar Faransa, in ban manta ba, ƙasar Turai ne. Bari mu hara na Turan. Profesa Mansur Sokoto shi ya turo min wannan labarin. Ina karantawa sai da na tura mai, abin ya ɗaure man kai ƙwarai da gaske. Ya ce wani ne ɗan ƙasa ko Maroko ko Libya ko ina Afirka da yake, ɗan Afirka ne, sai ya je ƙasar Turai. To ƙa'ida ƙasar Turan, duk wanda ya shigo to za a ɗauki wata 12 ko 6 ne ana ba shi allowances kyauta da abinci da wurin zama da kuma nepa da komi, har zuwa ya ɗan samu madogara. Ba ɗan ƙasa ba, ɗan ƙasa ya wuce nan. To wannan ba Allah da ya zo gida yana zama da nepa da firij da komi da abinci, ɗan Afirka ne ya saba. Ana nan nepa sakati ne, ba zalunta shi aka yi ba, katin nepa sai ya ƙare, iya abin da ake ɗaukan nauyinsa. To irin I don't care na Afirka, katin na ƙarewa kawai sai bai sau ba, ya bar gidan ba nepa, sai ya sa torch light, aka ri ɗan wuta haska ya harkokin shi. To unguwar da yake turawa ne, kwana guda sun ga gidan ba wuta, kwana biyu gidan ba wuta, hankalinsa ya tashi. Kuma sun san akwai bil'adama. Walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Unguwa ba shugabannin ba ma suka yi taro, 'yan kwamitin unguwa, nan gidan akwai bil'adama, lahiya ba wuta kwana biyu uku. Aka yi taro, aka yi mai sallama, ya fito, suka ce malam, la ilaha illallah. Ina haɗi da Hausa ne wa, tunda ba su kalmar shahada, ku Hausawa ne. Suka ce wai nan kake rayuwa? Ya ce me hari ne shi bai ma ya saba. Suka ce mu zuwa muka yi mai ga halin da kake ciki, mutum ya rayu gida ba wutan nepa, ina fanka, ina AC, ina ganin labaru, ya batun fridge, madara, kifi, kwai, kasa lallace. Ya ce a shi ba komi, kawai dai gani ya katin ya kare shi ne bai so ba. Suka ce ina bai yiwa. Suka kawo janareto sabo, suka ce gashi kuɗi, gashi ka sau kati ka riƙe kafin al'amura su gyaru. Ɗan adam kai rayu ba nefa. Ana yin wannan abin, gidan jarida na wannan jiha har ya ji labari, suka aiko mai takarda, Suna son su fira da shi, ya aka yi raye kwana 3 ba nefa. Na ce da ma su zo Najeriya su tambaye mu. Mu da za a zo ma a yanke wutai. Yanzu ga ɗan uwana Abu Khalifa, hutu ya zo daga Turkiya, can yake karatu, ya yi joinin ma masters, yanzu haka zai ƙara koma daga Turkiya. Ya ce a Turkiya ba sauro ba malaria, in za ka te karatu ka tabbata ka te da ƙwayan malaria, in ka je malaria ta kama ka, ka shiga uku, dawo da kai za a mai, ba ma maganin masassara, don ba ma mai ita. Da haka dole nan ka shirya extra ne wane ne ka te da su in ma ta kama abinka. Allah ya sauke mana. Bari mu da labarin ƙarshe, kissa ce don ku gane Yahudawa da Turawa da suke adalcin demokaradiyya an ɗan zanna lafiya. Mu saboda zalunci an ƙi barin ɗagutun ma ya aiki. Mu ba a shari'ar musuluncin ba, ba kuma abu ɗagutun 100% ba. Kamar da malam ya ce, da za a bi demokaradiyya yadda aka kawo ta, da mun ga ɗan canji. To shi kanshi azzalimi ne, kuma suna zaluntar shi, zulumatun ba da ha fauka ba da. To barin dawo gida, ni wannan kunne na ji a gidan rediyon su Bahaushe, Bijin FM 92.1 Katsina, ana sa rahoto da rana na shirin da suke sa akan labaru. Ɗan sanda ne bawan Allah, aka yi hira da shi, yake ina cikin mota nake jin labarin nan, na tausaya mai matuƙa. Yace ya yi aikin ɗan sanda tun daga kurtu har sai da ya je babba, ya faɗi wani mukami na manta shi, ya yi ritaya. Ya ce da ya ritaya, abu na farko dai abin da yake samu ma yana zo mai duk wata-wata na fansho naira 30,000. Ya ce matan shi, matan shi biyu ko uku da yara barkatai, da mi zai ci da su da makaranta? Ya ce yanzu haka ɗayan shi ba su makaranta. Ya ce musiba ta biyu, giratutun da zai anso kuɗin sallama. Ya ce shekara 3 yana bi yana bi, kuɗin sun ƙi hitowa. Ya gama yi ma ƙasa aiki, ya yi ritaya, kuɗin sallama a sallame shi an ƙiya. Ya ce ya bi ya bi, ƙarshe abin da ya tadda ɗan abin da ake tsakurawa ma'aikaci a tsakuro ma hukuma a tara ma, to ba na hukuma sai na shi. Abin da ya tadda naira miliyan 3. Ya ce miliyan 3 ma kuma an cinye biyu aka bashi 3. Afuwa, miliyan 5 ɗin an cinye biyu aka bashi 3. Ya ce wannan abu, ya ce yanzu haka shiga yake daji yana ici saboda tsadar rayuwa da kuncin da yake ciki. Wata kalma da ya faɗa ta tada ma hankali. Ya ce wallahi ya yi nadama kan rayuwar shi ta ƙare wurin kare aikin Najeriya. Ya ce an cuce shi, an cinye mai rayuwa, kuma ƙarshen rayuwar shi an ci amanar shi. Wannan ba zalunci ba ne? Wannan bai iya koma ɗan ta'adda aka gayyace shi. To irin wannan ne hoshi ake fama. Wani ma ya mutu wurin yaƙin, kuɗin shi ba su yi tuwa wurin magada. Ku ji tsoron Allah shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku yi al'umma adalci. Arzikin Najeriya akwai shi, ku sake shi al'umma ta fantama, kowa ya ci ya sha ya sutura. Allah ta'ala ya sanya mu dace, Allah ya sanya ku gyara, Allah ya sanya ku gyara kayan lokaci ya ƙure muku. Zan dakata a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan lecture mai albarka. A Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, a gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske da aka ba mu lokaci, aka ara mana lokaci, aka zo aka yi mana wannan lecture mai albarka. Fatan da muke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alheri, Allah ta'ala ya ƙara Ma rayuwarka albarka. Allah ya baka, yalla ya ƙara maka ilimi mai yawa mai albarka. Hakika ana gwagwarmaya sosai wajen taimakon addini. Gaskiya wato yana daga cikin matasan malaman da suke tsaye wajen ba da kariya ga addini a wannan zamani. Duk inda aka ce ma addini kule, za su ce cas. Yana da kyau 'yan uwa, duk wanda yake shiga Facebook ya ƙoƙari ya abin nan, ya linkin da pejin ɗin malam, zai amfana matuƙa matuƙa matuƙa. Duk wanda yake Facebook bai kama irin wannan pejijikan malam, to gaskiya ya yi asara mai yawa, saboda akwai albarkoki masu yawa, akwai fa'idoji masu tarin yawa wanda mutum zai amfana da su. Allah ya saka da alheri. Malam Nura As-Salafi wannan namu ne, dama muna tare da shi. Irin gudunmawar da yake ba wannan unguwa tamu, gaskiya wato Allah kaɗai zai iya saka masa. Babu wata kalma da za mu faɗa wanda za mu iya ƙure godiyar da muke ma Malam Nura As-Salafi. Allah shi saka mashi da alheri, Allah shi ƙara ma rayuwa albarka, Allah kuma shi ƙara musu ƙarfin gwiwa su ta gayyato mana irin waɗannan jigajigan malamai a wannan unguwa tamu. Hakanan Malam Kabir Sa'idu Bahaushe, wato muna godiya ƙwarai da gaske. Duk su suke ta ƙoƙari su ga cewa duk wani malami, bajimin malami, an ƙoƙari an farauto mana shi wannan garin. Hatta cikin garin Katsina suna buƙatar shi, amma suka karkato mana da malam, suka taho mana da shi nan gurin. Muna fatan Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Allah kuma abinda aka faɗa muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. A kiraye-kirayen da aka yi ma hukuma, muna roƙon Allah ta'ala Allah ya sa ya kai ga kunnuwansu. Very unfortunately, bil asaf, wato duk ba su nan waɗanda su za su iya ɗaukar matakin, sai dai aka yi musu labari. Da a ce irin waɗannan kalmomi za su riƙa ji da kunnensu, wallahi kila da hawaye su riƙa yi. Suna kallo. To Allah ya sa su kalla, Allah ya sa kada su ji an faɗi kalma ɗaya biyu su kashe talabijin ɗin. So muna roƙon Allah ta'ala Allah ya sa su ji wannan kiraye-kiraye, Allah ya sa su gyara. Fatan mu Allah ta'ala ya sa wannan ƙasa tamu ta zauna lafiya, Allah ya kwararo alheri da albarka da arziki a wannan ƙasa tamu. Waɗannan malamai namu Allah shi ba su kariya, Allah shi ƙara musu albarka. Muna godiya gare su baki ɗayansu a mamadin dukka ahalus sunna da ke wannan unguwa. Sannan muna godiya ga jama'a baki ɗaya da suka ba da haɗin kai suka zo suka halarci wannan lecture. Kamar yadda Malam As-Salafi ya faɗa, gaskiya an rabu da yin lecture da za ta tara jama'a masu tarin yawa kamar wannan. To a garin mako? To gaskiya muna godiya ga jama'a ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri. Muna fatan za ku ci gaba da yin haka ɗin. Duk lokacin da aka gayyato wani malami, a zo a cika masallaci da wajen masallaci don saboda fa'idantuwa da abubuwan da za mu saurara. Muna fatan Allah ta'ala ya saka da alheri. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
To fejikan malam dai a Facebook akwai Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ko yanzu ya nuna wannan karatun live. Sannan kuma akwai As-Sahbatul Kram Foundation shi ma a Facebook. Sannan kuma akwai namu na ɗan ɗagoro ko yawa JIBWIS ɗan ɗagoro, dan bai da followers sosai. Yana da kyau don Allah duk wanda yake nan yake Facebook ya taɓa shi, domin akwai ƴan uwa mata da suke ciki da kuma wanda ba su nan. In wannan majalisa yana nan sai ga an sa karatun. Sannan muna ƙara roƙon shi Malam Nura Abubakar Yar'adua a Salafi cewa akwai wani babban bako da za mu yi a cikin watan Disamba, 12 ga watan Disamba, shi ma mun ƙara kama shi. Na san malam ya so ya kubce ya kubce ya kubce, amma shi ma na gaban mun ƙara yin bukin in Allah ya da ta'ala. Dan haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A dan uwa Abu Muhammad zai mana addu'a sai mu tashi. Akwai limamanmu da suke nan, shi ma abun koyi ne matuƙa. Akwai Imam Malam Hamza Gambo, akwai Malam Ibrahim Khalil, wanda suna cikin mutane da suke shiga cikin harkokin addini. Da wasu malaman ne ga sun ki zuwa inda ake wa'azi, amma duk malamanmu da limamanmu, duk wani da ka sani ko ƙarami ko ba, duka ana nan tare. Wani yana nuna yadda ake kwaɗayi kan wa'azi da faɗakarwa. Allah ya saka maka da alkhairi. Malam, ai mana addu'a.
Muna addu'a mu ma Allah ya mana malaria.
صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. Karanta dukkan waɗansu buƙatu da muke da su, mu da muka tattaru a wannan masallaci mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya fi kowa sanin buƙatarsa, Allah ya biya masa. Muna tawassuli da wannan zama da muka yi, kamar yadda ya tabbata a hadithi cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum, kamar yadda ya tabbata a hadithi. To mu ma mun Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sanya mu cikin wannan rahama da ya ambata ya tabbata a cikin hadithi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mamu damuwanmu da take damunmu a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ta'ala ya sanya duk kiraye-kiraye da malamai suke ƙoƙarin yi da ba da misalai da nusantarwa akan ɗaukar mataki akan abin da ya dace kafin a ce ƙasar ta ƙara kaiwa zuwa ga wani hali. Muna roƙon Allah ta'ala ya karkato da hankulan jagororin ƙasar nan su fahimci abin da ake nufi, su ɗau matakin da ya dace. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mu asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu fi ƙarfin abin da za mu ci kuma mu kula da tarbiyyar iyalanmu da ta 'ya'yanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya alƙawarin taimakon bayinsa nagari, muna roƙon Allah ya sanya mu cikin bayinsa nagari kuma ya dafa mana. Duk wani hali da ake cikin, yan uwa masu albarka, idan muka mai da hankali zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to duk tsanin da ake ciki, kai a daidai lokacin kila kai Allah yana ya baka mafita. Saboda haka ba ruwanka me yayi tsada waye, kai dai roƙi Allah mafita da halin da ake ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.